النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa masu albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta 24 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya, a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin ci gaba da majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka a cikin wannan sura mai albarka, suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda yau shine zama na 17 a cikin wannan sura mai albarka. Na faɗa daidai yau ko 17 ne? To alhamdulillah. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ko mun kwana akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki lokacin da yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka zo gare shi da buƙatar cewa ya taimaka musu, sun shiga hali na matsi da rashi da su da iyalansu, ma'ana abincin da suka karɓa a wancan karo ya yanke musu, kuma ana cikin hali na fari a daidai wannan lokaci, don haka sun zo domin a nan dama suka samu wancan abinci ɗin, yanzu ma sun kuma dawowa a karo na biyu. Ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-dur وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. يا كي ونن عزيزو, يا كي ونن مي جرمة, يا مي كلا تتلين أرزقي نا كسر مصر, مسنا وأهلنا الضر, mu da iyalanmu mun shiga hali na matsi, mun shiga hali na rashi, muna cikin yunwa, kuma waji'na bi bida'atin muzjatin, mun zo da haja wadda take mara daraja, wadda ba ta da kima, wadda kimar ta bata kai mu bayar a fansar mana abinci da ita ba. Fa aufi lana alkaila, ka cika mana mudu, ma'ana kai mana awo da abin da yake yafi abin da mu muka zo da shi za mu fanshi abincin da shi. Wa tasaddaqa alaina, kuma ka yi sadaka a gare mu, inna Allah yajzi almutasaddiqin. Sanu dai lallai Allah madaukakin sarki yana sakantawa bayinsa waɗanda suke masu yin sadaka ne. Jiya idan ba a manta ba mun yi magana akan damar da addini ya bayar na mutum idan yana cikin wani hali na buƙata ko na matsi na rashi, ya nemi agaji a gurin waninsa cikin abin da dama ɗan adam zai iya amfana wa ɗan uwansa, na cewa kina cikin kunci na rayuwa, kina cikin matsi, musamman matsin idan ya kai matuƙa, kuma ana tunanin cewa za a iya faɗawa wata lalura wadda za ta iya kaiwa zuwa ga cutarwa ko wani abu makamancin haka, to babu laifi ki nemi taimako a gurin waninki wanda kika san za ki samu biyan buƙata daga gare shi, kamar yadda Imam Al-Qurtubi jiya shine ƙarshen abin da muka tashi akan shi na karanto mana magana da yayi akan haka din da kuma damar da addini ya bayar. To akan faɗin wa tasaddaqa alaina, na cewa sun nemi yayi musu sadaka, mun kama ganganin malamai, wasu suka ce wata sadaka alaina ai ka ba da dan uwan mu mu koma da shi, ka yi haƙuri ka yafe mai laifinsa. Wasu suka ce wata sadaka alaina na cewa mun kawo bida'a ce muzzatin, da ka abin da zaka ba mu kamar taimako ne zaka yi mana, sadaka ce zaka yi ka ba mu. Wasu suka ce a'a, ba mu abin da dukiyar nan tamu ko hajar nan tamu da muka zo da ita za ta yi, abin da kuma muke buƙata kai mana sadaka akan shi. To malamai sun tattauna wata matsala mai muhimmanci a ƙarƙashin faɗin wata sadaka alaina, na cewa sun nemi a yi musu sadaka. Wanda yake neman a yi musu sadaka a matsayinsu na idan har wanda suka yi magana, tunda in ba ku manta ba mun yi magana akan saɓanin malamai akan annabtar ƴan uwan Annabi Yusuf. To idan ya zamanto cewa Ibtida'an dama su ɗin nan annabawa ne. To kun ga kenan a faɗin wata saddaqa alaina ya za tun da annabawa ba sa cin sadaka. To da haka sai malam yake ce mana, Dr. Mustapha Al-Adawi hafizahullahu ta'ala yake cewa idan an yi faralin cewa ma akan annabawa ne, to akan neman sadakan nan tasu akwai mafita kamar haka. Na farko cewa aradu bi qawlihim wa tasaddaqa alaina ay la tanqusna min al-ata'i shay'an bisababi adami jawdati dirahimina. Na cewa abin da zaka ba mu ɗin nan kada ka rage mana abin da muke buƙata, ma'ana ka ba mu gwargwadon buƙatar mu, kar ka yi izina da rashin darajar wannan bida'ar da muka zo da ita. Da haka sai ya zamanto ba wai sadaka suke nufi a ba su su ci abilis ba, a'a za su bayar da abin da darajar shi bata kai abin da za a ba su ba, amma ko ba an ɗauka ba ne ba kai tsaye an yi musu sadaka. Na biyu suka ce min al-ulama'i man yara anna sadaqata halalun lil anbiya'i qabla nabiyyina Muhammad. Akwai malaman da suke ganin cewa a'a, sadaka fa ta halatta ga annabawa waɗanda suke gabanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma daga kan shi ne da tsatsan shi sadaka ta zamanto Allah madaukakin sarki ya haramta musu ita. Na uku suka ce annal murad tasaddaq alaina bi raddi akhina ilaina, cewa ai tasaddaqa alaina ba wai haƙiƙanin sadaka suke nufi ba, a'a suna nufin dawo da dan uwan mu gare mu, kamar yadda muka ji malam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya faɗa. Sai malam ya ce hadha alqawl wa in kana qawlan lahu wajhun falaysa bil mukhtar fi ta'wil qawlihi ta'ala wa tasaddaq alaina. Yace wannan maganar ko da dai tana da fuska ta wani yanayin an kalle ta za ta iya ɗaukan haka, to amma fa idan ana magana ta gaskiya da gaskiya da kuma duba da siyakin abin da yake yana jere na ma'ana da tafiyar kissa, to za a ga ba shine kaulin da za a zaɓa ba akan fassarar wa tasaddaqa alaina. Yace li anna sadaqata fi muta'arif al-arab inma hiya i'ta'u ar-rajuli dha hajatin ba'd amlaki ibtigha'a thawabillahi alayhi. Yace domin sadaka a asalin yaren larabci ita ce mutum ya ɗauki wani abu wanda yake yana mallakarsa, yana ikonsa, ya ba ma wani wanda yake buƙata, yana mai neman lada a gurin Allah madaukakin sarki. To da haka in an ce wata saddaqa alaina ya ba su dan uwansu, ya ce to wannan bai dace da wannan magana da take a asalin haƙiƙanin sadaka ba. Wa in kana kullu ma'rufin sadaqa, ya ce duk da cewa kullu ma'rufin sadaqa, kamar yadda yake a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata kyautatawa sadaka ce, ka kyautata a mu'amala, ka kyautata a magana, ka kyautata a aiki, sadaka ce. Yace fa tawjihu ta'wilu kalam Allah ila al-aghlab min ma'nahu fi kalam man nazzala al-Qur'ana bi lisanihi aula wa ahra. Yace fuskantar da maganar Allah madaukakin sarki akan cewa ga haƙiƙanin abin da abu yake nufi yafi ka ɗauke shi akan haƙiƙanin yaren larabci wanda aka saukar da alƙur'ani da shi, domin a yaren larabcin an ce sadaka ga abin da take nufi, to sa fuskar ma'anar akan wannan yanayi ya fi akan ka yi ƙoƙarin ka jirkita ka kawo wata ma'anar wadda yaren larabawa yau da gobe galibi bai tafi akan wannan ba. Da haka akan maganar sai mu ga kenan wata saddaqa alaina, ko dai ka ba mu gwargwadon abin da hajar mu za ta iya fansa, kai mana sadaka da ƙarin da muke nema, ko kuma a'a dama dan sun ce fa tasaddaqa alaina ba su laifi ba, domin sadaka ba ta haramta akan tsatsan annaba waɗanda suke gabanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba. Shi yasa malam Ibn Kathir ya kawo mana a nan gurin yake cewa wasu ila Sulaiman ibn Uyayna, an tambayi Sufyan bin Uyayna cewa hal hurrimat as-sadaqatu ala ahadin min al-anbiya'i qabla an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, shin an haramta sadaka a wasu annabawa waɗanda suke gabanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? فقال ألم تسمع قوله فأوفي لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. شن بك جفدين الله با فأوفي لنا الكيل كتشكا من مود وتصدق علينا كي من صدقة, أي تند سكر وقاكي نن حلال شيء أقولنسو با حرام بچي با. Kuma kissar su ta nuna cewa wannan abubuwa da suka gifta tsakanin su na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam abubuwa ne waɗanda suke za a iya cewa na hassada da ƙaiƙayi, amma duk abin da yake ya fita daga kan wannan hidimar, daga kan wannan abin da yake kudura a zuciyarsu game da Annabi Yusuf, Alkur'ani ya hakaito mana gaskiyarsu. Dan lokacin da suka zo faɗan hukunci sun faɗi gaskiya, da za a koma suka gaya wa babansu sun faɗi gaskiya, har ga ɗaya daga cikin su ma yana jin kunya ya ji ya haɗu da mahaifinsu akan wannan abu da suka aikata. Kenan wannan dai zallata su ita ce ne abin da yake tsakaninsu da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Dan haka yanayinsu bai nuna cewa za su ci abin da yake ba halal ba ne ba a gare su, kenan halali ce a gare su, shi sa suka neme ta daga gurin shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Sannan malam ya kawo mana asar wanda aka kaito shi daga an Usman ibn al-Aswad, yake cewa sami'tu Mujahidan wa su'il, cewa ya ji cewa ana tambayar Mujahid bin Jabr rahmatullahi alaihi, hal yukrahu an yaqula ar-rajulu fi du'a'ihi Allahumma tasaddaq alayya? Shin an kyamaci mutum idan ya tashi zai yi addu'a ya ce Allahumma tasaddaq alayya, ya Allah kai mun sadaka? Qala na'am, sai ya ce eh, an kyamaci mutum ya ce haka. Inna mas-sadaqatu liman yabtaghi thawab, ita sadaka mun da yake ba da ita shine wanda yake neman lada. Allah madaukakin sarki kuma baya neman lada a gurin wa zai nema? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Da haka in zaka yi addu'a ba za ka ce Allahumma tasaddaq alayya ba, sai dai ka roki Allah ya baka daga falalarsa, ya ni'imta ka daga cikin ni'imominsa, ya azurta ka daga taskokin arzikinsa, amma ba za ka ce Allah kai mun sadaka ba, domin sadaka wanda yake neman lada shine yake yin sadaka kenan. Da haka fa'aufi lana alkaila, ka cika mana mudu, wa tasaddaqa alaina, kuma ka yi sadaka a gare mu. Inna Allah yajzi almutasaddiqin, sanu dai lallai Allah madaukakin sarki yana sakanta wa bayinsa waɗanda suke sun kasance suna aikata wannan ibada da kuma hali na girma na sadaka. Na'am malama, bismillah. Qala hal alimtum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana abin da ya faru da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da kuma ‘yan uwansa. Yanzu sun zo sun bijirar da buƙatar su, sun gaya mushi ga abin da suke nema, ga yanayin da suke ciki su da iyalansu, ya taimaka musu, ya kawo musu agaji daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi a daidai wannan lokacin a irin matsin da ake ciki. Malam ya ce, ya ƙoru ta'ala mukhbiran an Yusuf. Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari game da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, annahu lamma zakara lahu ikhwatuhu ma asabahum min al-jahd wal dhiq wa qillati at-ta'am wa umum al-jadd, na cewa lokacin da abin da ya faru da su ya faru da su na matsi da fari da yunwa da kunci na rayuwa da suka shiga su da iyalansu da ƙarancin abinci da suke ciki, wa tadhakkara abahu wa ma huwa fihi min al-huzn min faqd waladayhi, sannan kuma wa tadhakkur kuma ya tuna mahaifinsa na cewa ga irin yanayin da mahaifinsa zai kasance. Ma'ana yanzu kamar malam yana so mana shimfiɗa na cewa ga abin da yake ya daki yanzu zuciyar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, na cewa ‘yan uwansa na jini ga a halin da suke ciki, ga matsin da suke ciki, ga rashin da suke ciki na rashin abinci da kaza da kaza da kaza. Sannan kuma ya tuna mahaifinsa a matsayin cewa ya yi rashin ‘ya'yansa, lifaqdi waladaihi, ‘ya'yan nan nasa guda biyu, ma'ana shi karan kansa Annabi Yusuf da ɗan uwansa wanda yake malamai masu tafsiri suke ambata shi a matsayin sunansa Binyamin. Me yasa malam bai kawo mana cewa dan uwan nan na uku ba? Saboda ta iya yiwa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bai san cewa qala kabiruhum bai koma ba, ma'ana su sun bar nan ne a can ya yanke wa kansa hukuncin cewa shi ba zai tafi ba. Da haka shi Annabi Yusuf magana zai yi akan wa da shi da dan uwansa, ma'a ma fihi min al-mulki wat tasarrufi was si'ati, gashi kuma shi a ɗaya ɓangaren a inda yake yana cikin mulki da iko da dama ta cewa ga yanda za a yi a bar kaza a yi kaza, ga wadata yana ciki.
Wa inda zalika akhadhathu riqqatan wa ra'fatan wa rahmatan wa shafaqatan ala abihi wa ikhwatihi. To daga wannan fa sai taushin zuciyarsa ya motsa, tausayi da jin kai akan mahaifinsa da kuma ‘yan uwansa sai ya bijiro mai a zuciyarsa. Ma'ana zuciya ta ɗan adamtaka wadda take cike da ɗabi'a fitra wadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam a ciki, ba za ta ji daɗi ba, za ta samu nutsuwa ta ji ‘yan uwanta na jini suna cikin matsi da kunci ba. To ina kuma ga annabin Allah sukutun da gudun. Don haka suna gaya mishi yanayin da suke ciki, ya tausaya musu a matsayin ‘yan uwa, kuma sannan ya tuna da mahaifinsa da kuma irin kuncin da yake ciki. Wa badarahul buka, malam ya ce sai kuka ya kubce masa, fata'arrafa ilaihim, to fa yanzu sai ya bayyana kansa a gare su. Yuqalu, malam ya ce an ce innahu rafa'a taja an jabhatihi, ya cire wannan kambe na mulki wanda yake a kansa, wanda dole duk inda kamben sarauta yake yana kawa zuwa gani goshi. Da haka sai ya amfani da an jabhatihi daga goshinsa, saboda kan ta iya yiwa ko abu da yake ba za a shaida, amma duk fuskar da ya zama to an rufe wani yanki na goshinta, to ba za ka iya gane hakikanin halittar fuskar mutum ba sai ya cire. Da haka sai malam ya ce mana rafa taja an jabhatihi, ya ɗauke wannan kambe na sarauta daga goshinsa. Wa kana fihi shamatun, ya kasance a wannan fuskar tashi fihi shama, akwai wani ɗigo a shama, abin da suke kiran shi wata alama ce wanda take takan fito wa mutum a jiki, ta saba da asalin hakikanin launin fatarsa. Sai zamanto da ka kalle shi zaka kalli wannan abin, sai zamanto kamar wani abu ne, alama ce da in ka san mutum duk tsayin shekarun ka gan shi da wannan abin zaka tuna da shi. Yanzu in ke san wata tana da ɗigo a nan gurin ko a nan, ko mun yanda ta canja kina ganin ta zaki kame wannan a matsayin alama ce. Da haka wa kana fiha shama, ya kasance akan fuskar shi akan wanda akwai wannan ɗigo din wanda yake ya saba da haƙiƙanin asalin launin fatar jikinsa. Wa qala, sai ya ce da su, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi id antum jahilun, shin kuna da masaniya, shin ba ku san abin da kuka aikata da Yusufa da ɗan uwansa ba? Ma'ana sai ya musu wani irin tambaya wanda ake cewa tambaya ce su'alu tawbihi, tambaya take wa mutum amma tambaya ce wacce take kana tabbatar mai da abin da ya sani ka sani, ba wai neman sani ba ne ba, ba wai shakka ake yi ba. Sai dai kamar in ce yanzu baki san kin aikata min kaza ba, ina nufin zai yi wahala aiki baki sani ba, zai yi wahala a ce kin manta kin yi min. Da haka tambaya ce yayi su'alu tawbih, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa a cikin Alqur'ani, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ay qad ata, ya riga da ya zo, babu wani abu da ya buya. Da haka hal alimtum, shin yanzu ba ku sani ba, shin kun manta da abin da ma fa'altum bi Yusufa, abin da kuka yi da Yusufa wa akhihi da kuma dan uwansa. Malam ya ce ya'ni kaifa farraqu bainahu wa bain akhihi, yanda suka raba tsakaninsa da shi da dan uwansa. Iz antum jahiluna, ay inna ma hamalakum ala hadha الجهل بمقدار هذا الذي ارتكبتموه. Malam ya ce abin da ya ja ku kuka aikata wannan aiki, inna ma hiya aljahala, jahilci ne. Saboda me? Wannan nisa da kuka yi a cikin jahilci shi ya kai ku zuwa ga jin cewa har kuka aikata girman laifin da ya kai wannan. Kama qala ba'du salaf, kamar yadda wasu daga cikin magabata suke cewa kullu man asa Allah fa huwa jahil, duk wanda ya saba ma wa Allah madaukakin sarki to ya zamanto jahili bisa wannan sako da yayi. Wa qara'a thumma inna rabbaka lil ladina amilu su'a bi jahala, sai suka kawo wannan ma'anar suka faɗi wannan aya ta Allah madaukakin sarki. Dan haka aljahlu huna ba wai jahilci kirikiri na rashin sani ba. Malamai masu tafsiri sun kawo ma'anoni daban gurin taujihin wani irin jahal. Wasu suka ce wauta a nan ita ce jahal ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ke ma'ana kun kasance masu wauta, ba ku yi aiki na ilimi ba lokacin da kuka yi wa Yusufu da akhihi wannan aiki da kuka yi mishi. Yayin da wasu suka ce a'a, aljahlu bi awaqibi af'alihim, sun jahilci makomar ayyukan da suka yi, me zai biyo baya sakamakon wannan abin da suka yi. Su suna ganin sun yi ne don su huta, don su kautar da shi daga idan mahaifinsu, don su samu matsayi, su samu fada, shi kuma ya zamanto ya kaskanta. Amma antum jahiluna bi awaqibi hadha al-amr, kun jahilci abin da Allah madaukakin sarki ya tanada a wannan aiki da kuka yi. Kun kore shi don ya kaskanta, sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka sha'aninsa. Don haka wa antum jahiluna, Malam ya ce wa zahir wallahu a'lam anna Yusuf alayhi salam inma ta'arrafa ilayhim bi nafsi. Malam ya ce zahiri Allah shine mafi sani cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya bayyana da kansa a gare su bi idnillahi ta'ala lahu fi dhalika, saboda izinin da Allah madaukakin sarki yayi mishi na ya bayyana da kan nasa gare su. Kama annahu innama akhfa minhum nafsahu fil marratayn al-ulayayn bi amri Allah ta'ala lahu fi dhalika wallahu a'lam. Malam ya ce kamar yadda a damammaki guda biyu da ya samu na zuwan su gare shi, zuwa na farko da zuwa na biyu da ya ce ku je ku zo min da ɗan uwanku, duka Allah ne ya hane shi da ya bayyana kan shi a gare su, imma bi wahyin minhu wa imma bi qada'in wa qadar. Ko dai Allah ya mai wahayi ya ce ga abin da za a yi din kuma hakan zai yi, ko kuma haka Allah ya rufa ya kaddara al'amarin ya hane shi da ya bayyana kansa a gare su. Amma yanzu fa, yanzu ma ba zaɓin kansa ba ne, ba ganin damarsa ba ne, ba nufi ne na Ubangiji Allah ya nufa haka. Walakin lamma baqa al-hal washtadda al-amr, lokacin da al'amari yayi kunci, al'amura suka cuɗe, to galibi Allah madaukakin sarki yakan kawo mafita. Ma'ana duk sanda aka samu tsanani yayi tsanani, to sai kaga Allah ya kawo mafita. An kai wani hali na tsanani, mahaifinsu damuwa ta yi damuwa, kukan zuci yayi kukan zuci, an ɗauki tsawon shekaru. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam dole a matsayinsa na ɗan adam zai yi kewan ƴan uwansa, zai yi kewar mahaifinsa, zai yi kewar ƴan uwansa na nesa ma da na kusa. Duka kuma sun jure sun yi haƙuri akan wannan yanayi da suke ciki. To malam ya ce wanda kuma ita suna ta Allah Maɗaukakin sarki yakan zamanto idan al'amari yayi tsanani yayi tsanani, to sai kaga Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mafita. Kuma wannan wanda ita ce sunna ta Allah Maɗaukakin sarki da ya gadar na cewa duk sanda al'amura suka cuɗe suka cuɗe har aka yi zaton cewa wannan al'amari kai ba fa hali ba mafita, an kai wani matakin da mutum har yana ganin shi kenan wannan al'amarin a haka za a dawwama ko kaza ko kaza, kunci yayi kunci, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mafita. A daidai nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin mafarkin Annabi Yusuf ya zamanto gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin nesa ta zamanto kusa, domin nisan da mahaifin shi ya yi da shi ya zamanto ya yi kusa. Allah ya yi nufin yanzu su ga roman sakayyar haƙuri da tsoron Allah da suka yi a bisa wannan matsalar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu mafita. Kuma wanda wannan shine sunna ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk inda tsanani yake ba wai sauƙin ne zai biyo ba, a tare yake da shi. Malamai suka ce lan yaghliba usrun yusrain, kamar yadda wasu ma sun jingina wannan magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in kana fi isnadiha naw'un min al-da'f, na cewa sauƙi guda biyu ba zai ci galaba akan tsanani guda ɗaya ba. Ma'ana abin da ake nufi, kalma idan aka ta zo mu'arrafa, ma'ana an sa mata allut ta'rif, kuma a guri guda aka maimaita ta, to ba ta ƙara wani fa'ida ko ƙara jaddada ma'anar abin da ake nufi. Amma duk inda kalma ta zo na kira kuma aka maimaita ta, to tana nufin cewa ana ƙara tabbatar da wannan ma'anar, ana ƙara wasa'a da'irar abin da ma'anar za ta ci gaba. Shi bisa da aka ce lan yaghliba usrun yusrayn, sauƙi guda biyu ba zai yi galaba akan tsanani guda ɗaya ba, domin Allah ya ce inna ma'al usri yusra, inna ma'al, can ma ƙofa inna ma'al, kenan sai ya zama to al usra an ambace shi so biyu, amma da yake mu'arraf ne ana dai nufin tsananin ne dai shine dai shine dai. Amma Yusuf da Allah madaukakin sarki ya ambace ta biduni al ta'rif, sai zaman to an faɗin ma'ana, gamewar saukin ta ƙara yawa, bayan kuma gashi an yi amfani da lafazin ma'a ba ba'da ba, a tare da haka sai ya zamanto sauƙin guda biyu ne, tsananin guda ɗaya ne. To duk inda biyu take kuma tafi ne za ta ci galaba akan ɗaya. Da haka shi sa suke cewa lan yaghliba usrun yusrayn, sauƙi guda biyu to kan tsanani guda ɗaya ba zai yi galaba akan shi ba. Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi yake cewa wala rubba nazilatin yadiqu laha al-fata dhar'a wa 'inda Allah minha al-makhraj ضاقت ولما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. Yace wai wala rubba nazilatin, ta iya yiwa wani bala'i, wani tashin hankali, wani kunci, wata jarabawa, wani abu da Allah zai saukar na ibtila'in sa gabawa, ya biqu laha alfata zar'a, wanda aka jarabce shi da wannan abin sai ya shiga halin matsi, kai ka ce wanda aka sa mishi hannu ne aka shako shi ta baya.
Wa inda Allah minha al-makhraj, alhalin kuma a gurin Allah madaukakin sarki daga gare shi mafita take. Yace baqat falamma istahkamat halaqatuha, abin ya cuɗe, kuncin yayi kunci, har sai da aka ga sarkar ta cuɗe da juna. Kusan rikicin sarka ko in ta harbe kika ɗauko sarka kina sauri zaki je unguwa, ta rikice ki ta fama. Yace baqat walamma istahkamat halaqatuha, lokacin da sarkar ta cikurkuɗe da juna, an ɗeba tsammani ana ganin kamar abin ba za a samu mafita a kan shi ba, sai ce furijat, sai gashi ta warware. Wa kuntu azunnuha la tufraju, alhalin ni ina tunanin cewa wannan al'amarin ba zai warware ba. Haka lamarin Ubangiji yake, kuma haka saukin sa yake, sanda duk Allah madaukakin sarki ya nufa cewa saukin zai zo to zai zo, amma riskar wannan lokacin da haƙuri to shine kuma ba kowa ne yake iya yin wannan ba. Da haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da mahaifinsa sun jura, sun yi haƙuri tsawon lokaci, tsawon shekaru. To yanzu Allah ya kawo lokacin da za a samu faraj ɗin, Allah ya kawo lokacin da za a samu mafitar na yayewar kunci da damuwa da mahaifin nan yake ciki, na kewa da bege da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake yi wa mahaifinsa da ƴan uwansa, na ga fassarar mafarkinsa da yayi lokaci mai tsayi, yanzu Allah zai bayyana, na nesa za ta matso kusa. Shi yasa sai malam ya ce kama annama hu innama akhfa minhum nafsahu fil marratayn al-ulayayn bi amri Allah تعالى له في ذلك والله أعلم. يتي ولكن لما ضاق الحال واشتد الأمر فرج الله تعالى من ذلك الضيق، كما قال تعالى فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. Da haka sai ya zamanto kenan yanzu an zo ne gaba da Allah ya nufa za su samu sauƙin. Ya ce hal alimtum, shin kun manta, shin ba ku san abin da kuka aikata da Yusufa da ɗan uwansa ba, iz antum jahiluna, lokacin da kuka aikata aiki irin na jahilci, ko kuma lokacin da kuka jahilci abin da zai biyo baya sakamakon wannan abin da suka yi. Qalu fa inda zalika qalu, malam ya ce da fadar sa wannan abin budar bakin su ne suka ce a innaka la anta Yusuf, shin ko dai kai ne Yusufun ne? Domin ne shi hujjoji sun bayyana a gare su. Ya gaya musu kun manta me kuka yi, kun mun kaza, kun mun kaza, kun mun kaza, a cikin abin da sun san su da shi ne kadai ya faru. Da haka yana ba da labari na farko dole za su gane ne shi ne. Sannan na biyu, kamar yadda malam ya faɗa, in saha cewa ya cire tajinsa wannan kambe, kuma sun ga yanayin fuskarsa, sun ga abin da yake na musamman a fuskarsa, to kawai ya rage kuma yanzu wannan zato kawai sai dai ka yi mishi irin abin nan na wayan cewa cika da mamaki, a innaka la'anta Yusuf, shin wai ko dai kai ne Yusufun ne? Domin in ba shi ba ne ba, ba zai ba su labarin abin nan da yake ya faru ba. Kalmar a innaka la'anta Yusuf, a innaka, malamai suna karanta ta masu qira'at akan wajahi guda biyu. Akwai wanda suke karanta ta a innaka bil hamzataini, wannan sai zamanto lafzul khabari ne, بمعنى أنهم لما عرفوا يوسف وتيقنوا أنه هو أتوا بإن لتأكيد ذلك. Lokacin da suka gansa suka yakkane shi ne, suka tabbatar da cewa shi ne, da haka sai suke magana ta zamanto kamar lafzul khabari ne, labari ne. A innaka, wannan inna ta zo a matsayin tabbaci, yayin da kuma akwai qira'a da afwan innaka kenan, yayin da akwai qira'a da ta zo kuma ko wajen da ya zo da a innaka, sai zamanto lafzu istifhami, tambaya ce suke yi, kamar magana ce wacce take gashi dai ana da zanni mafi rinjaye a ciki, amma sai aka sako ta a sigar tambaya. Qila bi ma'ana annahum dhannu zalika dhannan fastafhamuhu, na cewa zaton su mafi rinjaye akan cewa shine ya bayyana a gare su, zaton ya riga da ya kama su, sai suke tambayar shi, shin wai ko dai kai ne ne a huwa huwa kai ne dai Yusufin dai da muke tunani kuma kake magana akan shi? Wa qila, yayin da kuma an ce huwa bi ma'ana al-qira'ati al-ula, ay athbatu annahu Yusufa la annahu mustakhbaru an amrin jahiluhu, wa inna ma ja'u bi lafz al-istifham li tahqiq ma thabata ilayhi. Na cewa sun zo da lafazi ne na istifhami, a innaka, to ko dai kai ne kai kaza ne, ba wai saboda suna tambaya ba, sai dai mamakin da ya cika su, yanayin da suka shiga, to ba su da ansar da za su bayar sama da haka. Sun batar da shi tsawon shekaru, babu shi, babu labarin shi, sannan gashi suna ta kai komo a gurin shi, wannan shine zuwan su na uku. Dole su cika da mamaki, au ashe dama kai ne duk zuwan nan da muke yi, kai ne dai Yusufu. Da haka wannan shine wajahin guda biyu, in ma dai innaka la'anta Yusuf, lallai kai ne, domin babu wanda zai ba da wani labarin nan da yake a ɓoye sai kai.
Ba wanda ya san hakikanin abin da ya faru sai kai. Ko kuma a innaka, eh, ta iya yiwuwa kan lallai kai din ne. Da haka duka wajen guda biyu yana da wata ma'ana da yake isarwa, amma dai kamar yadda malam ya faɗa ya ce wal qira'atul mashhuratu hiya al-ula, a innaka ita ce qira'a wadda take tafi shahara, li anna al-istifhama yadullu ala al-isti'zam. Malam ya ce irin yin magana wadda take kamar da alamar tambaya ta fi nuna ganin girman abu da mamaki da suka shiga da yanayin kai yanzu dama kai ne Yusufu, ya fi akan kawai su ce eh tabbas kai ne Yusuf, domin wancan ya fi nuna mamakin irin yanayin da suka shiga akan yadda suka samu abin da ba su zata ba. Ai annahum ta'ajjabu min zalika, na cewa sun yi mamakin haka, li annahum yataraddaduna ilayhi min sinina wa akthar, sanatayn wa akthar, na cewa suna ta kai komo a gurin sa tsawon shekara 2 ko ma sama da haka, wa hum la ya'rifunahu, kuma ba su san cewa shi ne ba, wa huwa ma'a hadha ya'rifuhum wa yaktumu nafsahu, kuma shi ya san shi shine, su sun san su su ne, amma kuma ya ɓoye al'amarin a cikin zuciyarsa. ولهذا قالوا على سبيل الاستفهام a innaka la anta Yusuf. Malin ce shi sa sai suka faɗi haka a siga ta mamaki, siga ta bin ba'asi, au dama kai ne Yusuf, eh tabbas ko lallai babu mamaki. Qala na'am, sai kamar ya ce eh ni ne, sai ce qala ana Yusuf, eh lallai ni Yusuf ne, ma'ana babu wani mamaki, babu wata shakka, ni ɗin nan dai ni ne. Wa hadha akhi, kuma ga dan uwana a tare da ni. Qad manna Allahu alaina, Allah madaukakin sarki yayi mana baiwa, yayi mana falala, yayi mana ni'ima. Malam ya ce ai bi jam'ihi bainana ba'da at-tafruqati wa ba'da al-mudda. Allah ya hada tsakanina da dan uwana, mun gana, mun zauna tare bayan rabuwa da muka yi, kuma bayan tsayin lokaci da ba ma tare. Allah ya mana wannan falala din. Malamai masu tafsiri suka ce ai ba ma kadai haduwar ba, wal izzatu ba'da dhul, bayan an kaskantar da shi a abin da su suke ganin sun aikata mishi, Allah madaukakin sarki sai ya ɗaukaka shi. Wat tamkin fi dunya, Allah madaukakin sarki ya bashi damar tamkini, ma'ana ya wanzar da shi, ya bashi iko a ban ƙasa. Wa kazalika makkanna li Yusuf, kamar yadda muka karanta a baya. Da haka duka wannan yana cikin nau'in falala da Allah madaukakin sarki ya mishi. Sai ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Lallai tabbas man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, wa yasbir, kuma yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinina. Sani dai Allah madaukakin sarki baya tozartar da ladan waɗanda yake sun kyautata. Haka yake, bala wa in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Wannan ka'ida ce ta Allah madaukakin sarki, duk wanda yake kyakkyawan haƙuri kuma ya kiyaye dokokin Allah a yanayin da Allah ya jarabce shi da shi, a irin ibtila'in da Allah ya saukar mai, to Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale shi ba, Allah ba zai tozartar da ladansa ba a duniya, ba zai tozartar da ladansa ba, ko ba zai tozartar da makomarsa da sakamakonsa ba, kamar yadda kuma wala ajrul akhiratu khairun, abin da yake gurin Allah madaukakin sarki na sakamako da za a samu ranar gobe kiyama shi ya fi alkhairi kuma shi ne ya fi falala. Da haka yanzu ya tabbatar musu da cewa shi ne dai, shi ne dai, ma'ana ni ɗin nan dai da kuke tunani ko kuke shakka ko kuke mamakin ya aka yi na kasance, ni ne dai, ni ne dai. Da haka yanzu me ya rage? Qalu tallahi, sai suka ce muna rantsuwa da Allah, laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'ina. Lallai Allah madaukakin sarki ya fifita ka akan mu, wa in kunna la khati'ina, lallai kan mu mun kasance cikin masu tabargaza, cikin wanda suka yi ganganci, cikin wanda suka yi ba daidai ba. Domin Allah madaukakin sarki ya ce la khati'ina, ba a ce la mukhti'ina ba, domin al khati min khata'a yakhta'u, ai idan mutum ya faru wani abu wanda yake ya nufaci abin da gangan, ya san kuskure ne kuma ya zake wannan kuskure, ya aikata wannan kuskure, da haka sai ya zamanto khati'un, shine ismu fa'il din. Amma da an ce wa in kunna la mukhti'ina, to sai ya kasance shi al-mukhti ya nufaci al'amarin da a zahiri ana ganin sa a daidai, amma sai ya kuskure a cikin aikata wannan abin. Da haka shi wannan shine mukhti, sai a ce akhta'a yukhti'u, amma shi wannan sai a ce khata'a yakhta'u. Da haka wa in kunna la mukhti'ina, La khati'in, afwan, lallai mu mun kasance waɗanda suka aikata kuskure da gangan, suka aikata laifi da gangan. Ba wai ba mu san meye abin da yake faruwa ba, mun sani. Ba wai ba mu san cewa abin da muka yi ɗin nan ba daidai ba ne ba, mun sani. Domin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, al-ismu ma haka fi nafsika wa karita an yattali alaihi an-nas. Da suka je suka aikata, sun zo sun ba ni labarin ga abin da suka yi, saboda sun san sun yi kuskure. Da aka sai da suka nemi abin da suka rufe laifin nasu da shi, sannan suka zo da mahaifinsu labarin da suke ganin zai kama tunanin shi. Amma inda sun tafi a daidai da daidai ne, sannan abin ya kuskure musu, ba za su ji kunyar faɗa ba, kamar yadda a karo na biyu da suka tafi da ɗan uwansa, da abin da ya faru ya faru, sun ɓoye mahaifin? Ba su ɓoye ba, saboda dama ba su yi ta'ammudin yin ba daidai ɗin ba. Sun tafi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan nufi da kyakkyawan manufa. Shi yasa da abin ya kuskure suka zo suka faɗa. Amma a can farko da yake dama abin da yake suna nufin shi kenan, shi yasa sai suka kasa faɗa, suka ɓoye wannan abin a zuciya. Da haka Allah madaukakin sarki da ya ce wa in kunna la khati'in, eh lallai mu kan mun kasance cikin masu laifi, ba wai masu kuskure ba, masu laifi, domin wanda ya da gangan ba zai ce na yi kuskure ba. Mun yi ganganci, mun yi taɓargaza, mun yi barna. Kuma abin da zai ƙara fito mana da wannan ma'anar la khati'ina, mukalliyan da Allah madaukakin sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ay qasadna al-haqqa lakin in harafna. Mun samu karkacewa, mun samu kuskurewa ba tare da abin da muka yi nufi ba kenan, ba tare da mun yi ta'ammudin za mu aikata wannan ba. Da haka a nan gurin sun yadda sun amsa laifinsu ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi yasa malam ya ce yaquluna mu'tarifina lahu bil fadl wal asrati alaihim fil khalqi wal khuluqi, cewa yanzu kan sun buɗi baki suna faɗan cewa sun yadda sun ansa laifinsu, sun yadda Allah ya fifita shi a kansu, sun yadda Allah ya fifita halittar shi a kansu, sun yadda Allah ya fifita ɗabi'unsa kyawawa a kansu. Domin duk da abin da suka yi mishi yanzu kan ai sallamna, mun zubar da hannaye, mun yadda kai ne muka ma kaza, muka ma kaza, amma har muka zo ka iya ɗaukan abinci ka ba mu, ka ƙara mana, kai mana kaza, ka kyautata mana, ka karrama mu a masauki, duk wannan ga kai ka yadda kawai Allah ya fifita wannan akan ka, dolan ka ka amshi haka. Wa tasarrufi wan nubuwa, sannan Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka sha'aninsa, wasi'ati wal mulk, afwan, Allah ya ba sanya ya kasance cikin wadata, kuma Allah ya azurta shi da mulki. Wat tasarrufi wan nubuwa, Allah ya ba shi iko da dama na kai kawo wanda yake cike da yanci, wan nubuwa da kuma annabta, ala qawli man lam yaj'alhum anbiya. Malam ya koyi mana ishara dan mu gane akwai fasabani, ya ce wannan akan maganar wanda suke ganin cewa su ba annabawa ba ne ba. Wa aqarru lahu bi annahum asa'u ilayhi wa akhta'u fi haqqihi, sannan kuma suka tabbatar masa da cewa lallai asa'u ilaihi, sun muzanta mashi, sun munana mashi, sun yi mai ba daidai ba, sun shiga haƙƙinsa. To kuma duk yanda kake, mutum ya nuna maka ya yarda cewa ya maka ba daidai ba, dole ya rage maka wani nau'i, wani adadi na zafin da kake ji a zuciyarka game da shi. Ballantana shi ɗin nan da dama yanayin da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari bai nuna cewa ya kullace su ko yana gaya musu ba ne, tambaya ce ko magana ce ke musu ta tuhuma ko su ya nuna musu su san laifin su. Magana ce musu ta su fa gane fa yanzu kuma lokacin yayi hijabi ya zo, su san waye shi, ya san wane ne su. Qala, sai ya ce da su, la tathriba alaikumul yawm, yau kam kukan babu zargi a gare ku a yau. Malam ya ce bi qawlihi la ta'niba alaikum wa la ataba alaikum al-yawma wa la u'idu alaikum dhanbakum fi haqqi hadha ba'da al-yawm. Na cewa a yau babu tuhuma a gare ku, babu zargi a gare ku, babu kalmomi wanda zan gaya muku don su sosa muku zuciya. Daga yau wannan magana kamar an rufe shafinta. Sai malamai suka ce, kamar yadda Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, yake cewa la tathriba alaikum al-yawm. Me yasa yayi amfani da kalmar al-yawm a cikin littafin sa tafsiri Radd al-Adhan? Yace khassa al-yawma bizikr, ya ambaci al-yawm, ya keɓance ta da ambato a nan gurin, li'annahu madhinnatu at-tathribi fa ghayruhu aula, cewa yau ɗin nan ita tafi dacewa, ita aka fi samun zato mafi rinjaye na cewa a tuhume su, a jingina musu laifi, a faffaɗa musu abin da za a gaya musu, a musu mita, amma hukunci ne duk a musu. To in dai yau ba a muku ba, ashe abin da zai biyo baya ma shi ya fi sauƙi da amanta. Ma'ana mutum ka kama shi da laifi, ya maka laifi dumu dumu, shi ya sanya maka, kai ka sanya maka, Kuma shi ga wata kunya da yake ji a yanzu na cewa laifin nan tsawon shekaru da ya maka, kana kallon shi ka san ya yi maka wannan abun, amma ka jure baka mai magana ba. To ranar da duk ka bijiran mai, ai ɗauka zai shi kenan yau kantawa ta ƙare. In ma wasu maganganu ne, in ma hukunci ne, tunda a garinsa suke, a ikonsa suke, da zai iya zartar musu da hukunci, amma sai ya nutsan musu da zuciyarsu. La tasriba alaikum al-yawm, babu wani zargi a gare ku a yau. To idan yau da tafi zafi ba a zarge su ba, gobe da ta wuce fa in babu aula. Da haka sai malam ya ce Allah ya ambaci al-yawm a nan saboda cewa maganar yau a yi musu hukunci, a yi musu mita, a yi musu kalmomi watakila waɗanda za su iya nuna ɓacin rai da damuwa a gare su, idan yau ta kuɓuta ashe fa ghairuhu aula, kwanakin da za su biyo baya su suka fi ma dacewa da ya kasance cewa an ɗaga musu ƙafa kuma an yafe musu. Da ka ya ce malam ya ce ya qulu la ta'niba alaykum wa la ataba alaykum al-yawma wa la u'idu alaykum dhanbakum fi haqqi hadha ba'da al-yawm. Thumma zadahum ad-du'a lahum bil maghfira. Bima tsaya a nan ba, sai ya ƙara musu da addu'a na neman gafarar Allah madaukakin sarki akan abin da suka aikata. Faqala yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Allah madaukakin sarki zai gafarta muku domin shine fiyayyen masu jin kai, shine fiyayyen masu tausasawa ga bayi, shine fiyayyen mai yafiya. Duk wani abu da kake tunani na kyakkyawan abin da zai nuna rahma da jin kai, to Allah madaukakin sarki shi yafi kowa fiyewa akan wannan kyakkyawan ɗabi'a. Da haka sai malam ya kama na magana ta As-Suddi rahmatullahi alaihi, i'tadaru ila Yusuf, sun ba wa Annabi Yusuf haƙuri, sun nemi gafararsa domin ne laifinsu ya fito dumu-dumu. Faqala la tasriba alaikum al-yawma, yaqulu ay la azkuru lakum dhanbakum, bazan ƙara ambata muku wannan laifin naku irin kamar daga yau ba, yau maganar nan mun yi ta ta ƙare. Wa qala Ibn Ishaq wa Thawri la tasriba alaikum ay la ta'niba alaikum al-yawma indi fi ma sana'tum, babu wani zargi, ba wani hukunci da zan yanke muku akan wannan abin da kuka aikata a gare ni a yau ɗin nan. Yaghfiru Allahu lakum imma du'a'an wa imma ikhbara, ko dai yana yi musu addu'a kamar yadda Imam al-Mawardi rahmatullahi alaihi ya faɗa, ko dai yana musu addu'a ne yaghfirullahu lakum, ai Allah madaukakin sarki ya gafarta muku laifin da kuka yi, ko kuma yana ba su labari ne sayaghfirullahu lakum, Allah madaukakin sarki zai muku gafara domin kun aishi laifin ku, kun yadda da kuskuren da kuka yi. Da haka ko dai labari ko dai addu'a ce yake musu, yaghfirullahu lakum, na cewa ko dai dan kun yadda da laifin da kuka aikata, kun nemi gafarar Allah akan wannan, to Allah madaukakin sarki zai gafarta muku, ko kuma Allah zai gafarta muku tunda ni kuka yi mawa ba daidai ba kuma ni na gafarta muku. Da haka duka wannan zai iya ɗaukan ma'anar yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin, cewa Allah madaukakin sarki mai gafara ne, mai rahana, kuma shine mafificin masu rahama. To sai me ya faru?
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labari, idhabu bi qamisi hadha, ku tafi da wannan riga tawa. Ma'ana taqdirin shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya bayyana kanshi a gare su, kuma an yi yafiya, an fahimci juna, shi dama bai kullace su ba, su kuma da suka shiga tsoro suke ganin wani abu zai iya faruwa, an ba su aminci, la tasriba alaikumul yawma. To yanzu sai me zai faru bi tabi'a? Dole zai ce to ina wani, me kuke ciki, ya babana, ya kaza, ya kaza, ya kaza. To kamar kai ka ce cewa sun ba shi labarin gida da abin da yake faruwa a gida, kamar yadda malam ya ce a cikin Raddul Azhan, wa sa'alahum an abihi, ya tambaye su game da mahaifinsa. Faqalu zahabat aynahu, sai suka ce ina babanmu yana nan, idanunsa sun tafi saboda damuwa, saboda kuka da bakin ciki da yake ciki na rashin ka, har ya zamanto zahabat aynahu, ganinsa ya tafi. Kamar yadda mun riga da mun tattauna wannan matsala jiya na cewa wasu suna ganin a'a ba ganin ba ne ya tafi gaba ɗaya, Ganin ne ya bisa shi. Wasu kuma suka ce a'a, ganin ne ga baki ɗaya ya tafi. Da haka sai malam ya ce mana ya qulu izhabu bi hadha al-qamis, na cewa sun ba shi labarin ga halin da mahaifin yake ciki. To yanzu izhabu bi hadha al-qamis, ku tafi da wannan riga tawa, izhabu bi qamisi hadha, ga riga ta wannan wanda na baku yanzu ku tafi da ita. Fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku jefa ta a fuskar mahaifina, ya'ti basira, zai wayi gari yana gani. Ma'ana take yanke da an jefa masa wannan riga, ya'ti basira, to za a gani kawai ya koma ya dawo yana gani. Malam ya ce wa kana qad aniya min kasratil buka'i, na cewa mahaifinsu ganinsa ya ɗauke ya makance saboda mai kasratul buka'i, saboda yawan kuka da yake yi. Kun ga kenan a nan Malam Ibn Kathir ya nuna shi ya tafi akan ra'ayin cewa ganin ne ga baki ɗaya ya tafi. Da haka yanzu a nan an ba da riga ne su je da ita domin su taho da mahaifinsu, amma gabanin su taho ɗin nan, gabanin wani umarni, abu na farko da za ku fara yi shine in kun je ku jefa wannan riga tawa ga idan mahaifina. Malam ya ce a cikin Raddul Azhan, fa zahabu basaru abihi innama huwa bihuznihi wa ishtighal qalbihi bihi bima dahimahu min zalika. Yace abin da yasa ganin mahaifinsa ya ragu ko ya tafi daga ganin da yake yi da lokacin yana lafiya kalau, saboda damuwa ne da bakin cikin da yake ya mamaye shi akan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Fa zahaba basaruhu bihi, sai bakin sai ya zamanto cewa wannan damuwa ita tafi tafiyar da ganinsa. To yanzu wa idastara harihuhu, idan ya shaƙi ƙanshin Annabi Yusuf ya ji, to zai samu nutsuwar ne ashe yana raye, fatan da nake yi yana raye nan yana raye, kuma gashi idhabu ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf, cewa an same shi. To tunda an same shi damuwa ta yi ne ta yaye, sai gani ya dawo. Yace wa idastaraha rihuhum alladhi ya'rifu minhu haqiqatan kama ya'rifu shakhsiyatahu, lokacin da ya shaki ƙanshin sa a jikin wannan riga ya ji cewa wannan ƙanshi ne wanda ya san shi da shi lokacin da haƙiƙatan yana gabansa yana ganinsa, yatma'innu, to zai samu nutsuwa. Wa yadhhabu al-huzn wa yarji'u al-basar bi iktishafi ma adhhaba bihi, bi iktishafi, sai zamanto damuwar ta tafi, kuncin ya tafi, gani sai ya dawo bin kishafi ma zahaba bihi, saboda dama damuwa ce ta zamanto ta haifar da wannan rashin gani din, yanzu kuma damuwar ta yayi, sai zamanto an samu farin ciki yanzu ya mamaye, kunci da damuwar sun tafi, sai idanu kuma sai ya zamanto sun dawo. Malamai sun yi magana akan wannan izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi, sun tattauna da dama, akwai maganganu masu yawa. Wasu suna cewa a wannan riga abin da yasa take da matsayi na musamman domin riga ce wai a yanda suke cewa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wai lokacin da aka za a kona shi a cikin wuta ɗin nan da mutanen suka haɗa, wannan riga Allah ya nufa an sako mai da ita daga sama, sai ya sanya sai ta zamo kamar gadon su ce. Bayan Annabi Ibrahim ya yi wafati sai ya zamanto Ishaq ɗansa ya gada, Yaqub ya gada, ita ce kuma rigar dai yanzu da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam take jikinsa lokacin da aka tafi da shi, yan uwansa suka jefa shi a rijiyar nan, sannan kuma wai yanzu ita ce ya bayar. To amma nakarar wannan kissar za ta fito akan cewa ai dan uwansa sun koma da riga ga mahaifinsa, to wace riga ce wannan? Kun ga a nan gurin sai mu ga zancen kaman a dan kwai wani abu na abin nan a ciki. A hammu shay'in, abin da za mu yadda da shi kuma zai fi dacewa da abin da Allah ya bayyana mana, izhabu bi qamisi hadha, rigar shi ce ya kawai ya bayar a tafi da ita, domin duk ɗan adam yana da wani abu na ƙanshin jikinsa a matsayinsa na ɗan adam da wanda ya kusance shi kuma yake tsananin ƙaunarsa zai gane ko da bai. Yanzu a nan gurin muka ajiye riga ta wance wadda take makusanci yake ce kowa ne wanda kin shaku da shi, in kika zo ko baki san rigar nan tashi bace, in kin daga zaki ji alamu jikinki zai baki wannan kayan wancan. To ballantana kuma wannan tsananin ƙauna da yake tsakanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da mahaifinsa Yaqub alaihi salatu wassalam. Da aka barin maganar akan cewa kawai ya ba da rigarsa, tsohuwar riga ce, ta gado ce, sabuwa ce, Allah dai ya ce mana ya ba da riga kuma a je da rigar nan ga mahaifinsa kuma a yi abin da za a yi. Fa alquhu, sai ku jefa wannan riga a fuskar mahaifina, ya ti basira, zai zamanto ya dawo yana gani yanzu tar, ma'ana maganar kuma makanta ko gani durduru ta ƙare.
Malam ya ce wa kana qad amiya min kasrati buka'i, ya kasance ya makance saboda yawan kuka. Sai ya ce wa tuni bi ahlikum ajma'ina, ai ku taho min da iyalanku gabaki ɗaya, bi jami'i bani Yaqub, kamar yadda malam ya ce duk ƴaƴan annabi Yaqub da ku da ƴaƴanku da matanku da iyalanku duk ku taho. Arziki ya samu, a taho daga halin yunwa da kunci da ake ciki da can kuna can a ƙaramin gari, ku dawo garin Misra ku zo guri na yanzu a nan gurin ga ɗan uwanku mai mulki ne, ku zo ku zauna ku fanta ma yanda kuke so. Walamma fasalat al'iru, sai Allah madaukakin sarki ya ce mana lokacin da ayarin nan ya yunƙuro ya fito daga garin Misra yana tunkaro ina? Garin Kan'ana, garin ƙasar Filistin da muka ce yake a yanzu. Ay kharajat min Misra, malam ya ce cewa wannan ayari sun fito daga garin Misra sun tunkaro ina? Garin Kan'ana. Sai ya zamanto Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya yi wani abu, Allah ya jiyar da shi wani abu wanda yake na musamman. Qala abuhum, sai wannan mahaifi nasu Annabi Yaqub ya ce liman baqiya indahu min banihi, mala ya ce gawa ga waɗanda suka rage a 'ya'yansa, domin a nan gurin Alkur'ani dama bai hakaito mana sun tafi ga baki ɗayansu ba ne ba. A wancan an gaya mana sun tafi su 10 da ɗan uwansu, amma yanzu a nan gurin ta iya yiwuwa wani sashi ne suka tafi suka bar wani sashi na iyalan yana zaune da su. Sai ya ce inni la ajidu riha Yusuf, lallai ni tabbas ina jin ƙanshin Yusufa, ina jin ƙanshinsa a hanci na yanzu haka da nake muku maganan nan. Laula an tufanniduni, ba dan in na faɗa muku haka za ku ce rikicin tsufa ba ne ba, za ku ce na susuce ne, za ku ce kawai wannan ku ƙyale shi, irin da ake wa tsofaffi ko in suka faɗi magana kawai ta eh eh ana kawai irin maganar su ce, ba sa ganewa sosai. Da haka shi ya san ya ji, amma saboda yanayi na shekaru da yake ciki sai yake tunanin idan ya faɗi abin da shi hakikatan ya san ya ji, amma waninsa watakila bai ji wannan abin ba, kuma za a ga wannan abin bayidin abu ne mai nisa. Wani Yusufu wanda tuntuni kyalkeci ya cinye shi tun yana yaro a can bayan gari, zaka ce wai kana jin ƙanshin sa yanzu. Shi yasa shi ma ya san abin da zai faɗa mai girma ne. Shi ya ce inni la ajidu riha Yusuf. Malam ya ce laula an tufannidun, ya ce tansibuni ila al-fanadi wal kibri, za ku ce kawai wannan rikici ne da tsufa ne, kawai rubewa ce ta tsufa yasa ya faɗa haka. Malam ya mana asar wanda aka kai shoshi daga Ibn Abi Hudayl, ya ce qala sami'tu Ibn Abbas yaqulu, ya ji Abdullah ibn Abbas yana cewa lamma fasalat al-'ir, ay lamma kharajat al-'ir, hajat rihun faja'at Yaqub bi rihi qamis Yusuf. Lokacin da wannan karauka, wannan fatake, wannan ayari suka taso, sai Allah madaukakin sarki ya aiko da wata iska wadda take ta ɗauki ƙanshin rigar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ta isar da ita ga babansa Annabi Yaqub. Fa qala inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun, ya ce lallai ni ina jin ƙanshin Annabi Yusuf, ba dan kar ku ce ina rikicin tsufa ko na susuce ba. Qala fa wajada rihahu min masirati 8 ayyam, ya ce an hakaito cewa ƙanshin da Annabi Yaqub ya ji na rigar ɗansa Annabi Yusuf tafiya ce ta tsawon kwana 8. Kun ga ba ƙaramar tafiya ba ce, doguwar tafiya ce, amma Allah cikin ikonsa da buwayar sai ji yadda shi ƙanshin wannan riga. Malam ya kuma kawo mana wani asar ɗin na wanda aka kaito shi shi ma daga Al-Hasan wa Ibn Jurayj, kana bainahuma 80 farsakhan wa kana bainahu wa bain منذ iftaraqa 80 sana. Nan ƙarin abin da ke akwai shine wai tsakanin rabuwar Annabi Yaquba da ɗansa shekara 80 ne a tsakani. Wa in kana fil athar nazar, kamar yadda nake ta faɗa mana irin waɗannan in dai ba su da mustanad zuwa sihha zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi itimadin su a matsayin cewa adadin abin da ya zo a ciki tabbas ba ne. Amma a hankalce idan muka auna lokacin da suka tafi da shi yana yaro ƙarami, da yanzu gashi ya girma, Allah ya ce walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Duk tsawon waɗannan shekaran alal aƙalli shekaru ne dai masu yawa. Mun ji a can farko malamai dama sun yi saɓani shekarar sa nawa lokacin da abin ya faru, wasu sun ce shekara 7, wasu sun ce shekara 10, wasu sun ce kaza. To a hamushe ko waɗannan kuka aka ƙirga aƙalla dai wasu shekaru ne masu yawa. Abin da yasa na karanto mana wannan tunda nakan tsallake a galibi asar da malamai suke da magana a ta cewa a kansu, amma dan ya hakaito mana ya ƙara nuna mana tsananin ƙaunar da Annabi Yaƙub yake wa Yusuf alaihi salatu wassalam. Daidai da ƙanshin jikinsa bai manta ba duk tsawon shekarun da yayi baya ganin sa baya tare da shi. Da shekarun da yayi a gabansa da wanda yayi ba tare da shi ba wanne suka fi yawa? Wanda baya tare da shi, amma bai mance ƙanshin jikinsa ba.
Kuma sannan rigar ga ta can a can wani guri Allah Maɗaukakin sarki ya nufa ƙanshin ya iso gare shi kuma ya gane wannan ƙanshi. Duk da yanayin zai iya ba wa mutum shakka, ya iya ba wa mutum ya ji kamar gizo ne abin ba hakika ba, amma saboda yaƙinin da yake da shi ga Allah Maɗaukakin sarki ya nasa a zuciyar shi na cewa lallai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana nan a raye kamar dama yanda ya ji tun a wancan lokacin, kuma wannan ƙanshin sa ne kamar yanda ya ji a yanzu. Don haka walamma fasalati al'iru, lokacin da waɗannan ayari, wannan fatake, wannan karauka suka fito daga garin Misra suka nufo nan, qala abuhum, mahaifinsu sai ya ce inni la ajidu riha Yusuf, lallai ni ina jin kanshin Annabi Yusuf, yake gaya ma ragowar mutane waɗanda suke a tare da shi a daidai wannan lokacin. Laula an tufanniduni, ba dan in na faɗa muku haka ba, malam ya ce tusaffihun, za ku iya cewa wannan kawai ku ƙyale shi wauta ce yake yi, magana ce ta tsufa, hasashe ne da mafarki kawai irin na abin da mutum ya sa shi a cikin zuciya, amma ba gaskiya ba ne ba. Qalu tallahi, sai kuwa dai ba su bashi kunya ba, abin da yayi tunanin za su iya kafa mai hujja da shi suka bayar, har ma da rantsuwarsu, tallahi muna rantsuwa da Allah, innaka lafi dalalikal qadim, lallai dai kai kam kana nan akan wannan tsohon kuskuren naka. Domin dama a can sun faɗa lafi dalalikal qadim, lafi dalalin mubin, yanzu kuma nan sun ce lafi dalalikal qadim. Yanzu har yanzu dai wannan kuskure na ƙaunar Yusuf sama da mu, har yanzu dai wannan ƙauna da ka sa wa zuciyarka har yanzu dai tana nan. Da haka lafi dalalikal qadim, kana nan akan kuskuren nan dai da ka kasance akan shi. Qala Qatada, Imam Qatada rahmatullahi alayhi ya ce ai min hubbi Yusuf, na ƙaunar Annabi Yusuf da kake yi, ma'ana tsananin ƙaunar da kake yi masa, har yanzu kenan kana nan akan ta. La tansahu wa la taslahu. Qalu liwalidihim kalimatun ghaliza, Imam Qatada ya ce sun gaya wa mahaifinsu kalma wadda take mai nauyi, mummunar kalma da bai kamata a ce sun gaya mishi ita ba. Lam yakun yanbaghi lahum an yaqulu hali walidihim, bai dace a ce sun gaya wa mahaifinsu wannan kalma ba. Wala li nabiyillahi, kai ba ma wannan, ballantana ma ga mahaifin da ya kasance annabi ne na Allah madaukakin sarki. Ma'ana bai kamata a ce sun gaya mishi wannan kalmar na cewa innaka lafi dalalikal qadim, lallai kai har yanzu kana kan wannan kuskure naka wanda yake daɗaɗɗen kuskure ne tun can kake kansa, kuma gashi har yanzu ya kai ka ga tsufa, ya kai ka ga makancewa, ya kai ka da ɗaukan shekaru cikin damuwa, yanzu kuma har abun ya kai za ka fara ganin abu kamar gashi kuma bayan babu shi. Kun ga ai ruɗewa ta kai ruɗewa a iya tunaninsu. Jin menene ya ci gaba da wakana da kuma saƙon da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya bayar a iso da shi ga mahaifinsa da menene ya faru, shine abin da insha Allah ta'ala idan Allah madaukakin sarki ya ara mana rai zuwa gobe za mu tashi akan shi, wanda insha Allah gobe zai kama ranar Alhamis kenan ko bi idnillahi ta'ala. Gobe Alhamis, Juma'a dama ba ma samun zama saboda masallaci, Asabar in Allah yadda za mu rufe zaman bi idnillahi ta'ala. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya mana gaman katar da samun dire abin da muka yi niyya na wannan karatu a dai wannan shekara a wannan wata mai albarka. Abin da na faɗa na daidai Allah madaukakin sarki ya samu tarayya da ni da ku a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma na kuskure ko tuntuban harshe Allah madaukakin sarki ya nusar da ni ya kuma yafe mu wannan kuskurewa ta. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu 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 alaikum wa rahmatullah.